Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ma mun zo muku da wani sabon platform ɗin na Tron wanda shi ma ake mining da kuma investing. Wanda da zarar mutum ya taɓa link da za mu ajiye muku a description, zai kawo shi wannan page kamar haka. Kawai sai mutum ya shiga nan gurin ya sa Gmail ɗinsa, nan mutum ya sa Telegram user ɗinsa, sai kuma nan password, sai kuma nan mutum ya confirming password, sai kuma withdrawal password shi ma mutum ya sa, sai kuma mutum ya sa sign up. Nan kuma dama invitation code ne wanda idan mutum ya shiga zai ga akwai code ɗin a gurin. To kawai sai ka bar shi, kawai sai ka sa waɗannan abubuwa. So da zarar mutum ya sa ya taɓa submit, shikenan zai buɗe mai kamar yadda kuke gani. So mu tunda mun riga mun yi rajista, yanzu bari mu shiga login. Kawai sai mu shiga cikin platform ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan, da mutum ya shiga zai kawo mai kamar haka, inda zai ga sun bashi 8000 na Tron wanda shine na welcoming. Kun ga gashi nan. So kamar da yadda aka saba, shi ma yana ɗauke da abubuwa a ƙasa, ga su nan kamar yadda sauran platform ɗin suke da su, kamar nan gurin da nan da nan da nan, wanda yanzu za mu shiga a rugurguje kowanne mu nuna muku yadda yake. So na farko dai shine home. Gashi nan, dama a home ɗin muke. Sai abu na gaba trade, shine wanda idan mutum ya shiga zai ga percentage na abin da za su bashi. Kun ga gashi nan a sama 5% ne za su dinga bawa mutum na mining da su kuma wajen investing, shi kuma wajen investing gashi nan, shi kuma kamar yadda aka saba dama, gashi nan akwai kala-kala ne: ga na 1 day nan, ga na 90 days, ga na 120 days, ga na 150 days, ga na 180 days. So sai wanda mutum yake so sai mutum ya shiga. Sai kuma wajen share, shi kuma wajen share shine inda mutum zai ga invitation link ɗinsa, wanda da zarar ka kwafe shi da shine za ka yi amfani ka je ka tura wa waɗanda kake so ka inviting su yi rijista a ƙarƙashinka. Sai kuma mine, wanda shine kamar profile, mutum zai ga Gmail ɗinsa da ya buɗe da shi. Sannan a ƙasa za ku ga abin da kai depositing. Gashi nan kun ga zero deposit, wannan 0 TRX nake da shi. Sai kuma commission na recharging, gashi na amount shi ma zero. So yanzu a zan shiga kamar yadda kuke gani, zan shiga wajen depositing, zan yi depositing, sannan kuma zan zo zan yi withdrawing. So idan ina so zan iya komawa ta cikin home ɗin nan. Gashi nan na taɓa home. So kun ga gashi nan ya ƙara kawo mun wannan notification, kawai sai na taɓa confirm. So ga guri nan da aka rubuta recharge da withdraw da share da team da app da log out. So yanzu zan shiga gurin recharge inda zan yi depositing na Tron kamar yadda kuke gani. Gashi nan an ce transfer to basic, sannan kuma transfer to promotion. To yanzu zan shiga transfer to basic. So wannan shine wallet address ɗina da suka bani, wanda da shine zan kwafe shi, zan je in ɗauko Tron ɗina daga Binance in sako shi zuwa nan gurin. So a ƙasa in mutum ya duba zai gani gashi nan, "Please refresh the page if it has not arrived in a long time." So idan ka shiga a misali baka ga wallet address ɗin nasa ba, sai refreshing. Sannan kuma gashi nan, the minimum deposit is 5 Tron. So daga Tron guda 5 ne zuwa sama mutum zai iya depositing, wanda shine kamar zai rinka mining da shi na trading da zai dinga yi, wanda za a rinka bashi percentage 5% na abin da ya sa. So yanzu za mu taɓa nan gurin copy, sai mu yi minimizing, sai mu je Binance, sai mu je mu ɗauko Tron daga Binance, sai mu sako shi nan gurin. To yanzu za mu je Binance mu ɗauko Tron guda 10, sai mu turo shi cikin nan gurin. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani mun shiga Binance ɗinmu. So gashi nan za mu shiga spot. In muka shiga spot sai mu nemo Tron. Gashi nan mun taɓa Tron ɗin. So gashi nan mun taɓa Tron ɗinmu, gashi nan. Kawai sai mu ce withdraw, tunda withdrawing zami. So bari mu taɓa withdraw, mu zaɓi wannan na farko, send via crypto network. So idan ya buɗe mana sai mu pasting ɗin wannan wallet address da muka kwafo. Gashi nan, gashi nan network ɗin ya fito TRC20. To a nan gurin sai mu sa 11, tunda guda 10 za mu tura. So a ƙasa za ku ga gashi nan sun nuna mana za su tura mana guda 10, sannan za su yi charges ɗin 1. Kawai sai mu taɓa withdraw. So za su ƙara kawo mana wannan pejin na confirming, sai mu confirming, sannan kuma sai mu taɓa wannan send code ɗin. Shi ma wannan mu taɓa, za a turo mana code a Gmail ɗinmu da kuma lambar waya. So na lambar waya ya shigo, sai mu sa shi a nan, sai kuma mu je mu kwafo na Gmail, shi ma sai mu sa shi a nan. Yawwa, gashi nan shi ma mun je mun kwafo na Gmail ɗin, gashi nan mun yi pasting, mun sa submit.
So gashi nan za su ƙara kamu feji na gaba, su ce mana "Requested submitted". Kawai sai mu taɓa view history. So a nan ne za mu ɗan jira, inda gashi nan a nan ya nuna mana yana pending. To sai mu ɗan jira shi kamar minti 2 haka. In muka yi refreshing muka ga ya sa mana complete, sai mu koma can platform ɗin. Yawwa, yanzu za mu yi refreshing, in ya nuna mana complete, kawai sai mu koma kan platform ɗin. To kun ga gashi na yayi complete. To yanzu za mu yi minimizing mu koma can kan platform ɗin namu. Kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta recharge. Mu taɓa nan gurin, wannan gurin da aka rubuta recharge. So gashi nan mun taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun sa mana Tron ɗinmu, gashi nan ya zama guda 8,000 da guda 10. So yanzu wannan goman shine, gashi nan kun gan shi a nan, shine wanda muka yi depositing. So yanzu wannan percentage ɗin za su dinga bamu, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan tunda level 1 muke, gashi nan wannan shine percentage da za su dinga bamu na wannan 10 ɗin da muka sa. So yanzu bari mu ƙara komawa home, sai mu taɓa gurin da aka rubuta withdraw. Gashi nan, nan gurin kenan. Yanzu za mu shiga mu withdraw na percentage ɗin da za su bamu. Gashi nan mun taɓa gurin withdraw, sun ce mana "You have not bound TRX address, please add." So gashi nan mun taɓa, sai mu taɓa nan gurin add ɗin. To kawai sai mu minimizing, sai mu koma can Binance. In muka koma Binance, sai mu shiga mu kwafo wallet address ɗinmu na Tron. Gashi nan mun taɓa shi. So tun da ɗazu withdraw muka, yanzu sai mu taɓa deposit. Gashi nan mun taɓa deposit, za mu taɓa wannan na farkon. So kawai sai mu kwafi wallet address ɗinmu, sai mu minimizing, sai mu koma can. So sai mu zo mu pasting ɗin wallet address ɗin namu a nan kamar yadda kuke gani. So bayan mun sa, kawai sai mu sa wannan withdrawal password ɗin namu wanda muka sa gurin registration. Gashi nan mun sa wallet address ɗinmu, sannan kuma mun sa withdrawal password. Kawai sai mu taɓa submit. Gashi nan submit successful. So ya nuna mana successful. Kawai sai mu yi back. In muka yi back, sai mu ƙara komawa. So a nan gurin kun ga yana da ɗan bambanci da waɗancan. So yanzu tunda mun riga mun yi binding ɗin wallet address ɗinmu, gashi nan ya zama fixed. Gashi nan basic account. Sai mu a nan za mu zaɓi wanda muke so. Idan basic ne, sai mu sa basic. Idan kuma promotion ne, sai mu taɓa shi a promotion. So yanzu gashi nan za mu taɓa, za mu shiga nan, sai mu sa amount da muke so mu withdraw. So in kun ga muka dawo nan sama, a nan saman ne za mu ga abin da suka bamu. Gashi nan in muka duba za ku ga daga nan ga 10 nan da muka sa, nan kuma ga 0.500, nan kuma ga 0.500 withdrawal available today, wanda za mu iya withdraw kenan. So yanzu za mu iya withdraw na 0.500 Tron wanda suka bamu. So yanzu a nan kawai sai mu rubuta 0.500, nan kuma sai mu sa withdrawal address, wannan password ɗinmu. Yawa, gashi nan mun sa withdrawal password ɗinmu da amount, kawai sai mu taɓa submit. So gashi nan mun taɓa submit. Yawa, gashi nan yanzu za mu sa 0.5, za mu sa 0.50, sai mu taɓa submit. Gashi nan mun taɓa submit. So gashi nan ya tafi. Yanzu za mu shiga, za mu verify a Telegram ɗinsu, sai mu ce copy code. Za mu copy code ɗin nan. Muka copy code ɗin, sai mu taɓa kuma code link ɗin nan. So yanzu link ɗin nan da za mu shiga na Telegram, sai mu je mu yi musu pasting ɗin wannan code ɗin namu, sai su yi mana verifying. So gashi nan yanzu za mu yi pasting na wannan code da muka kwafa. Gashi nan mun yi pasting. So yanzu za mu jira za su yi mana confirming na withdrawing ɗinmu. So idan suka yi mana confirming na withdrawing ɗinmu, kawai sai mu dawo nan, sai za mu ga wannan da muka yi withdraw ya tafi. Yawa, to shikenan, yanzu bari mu back mu koma home. Gashi nan mun dawo home. Yanzu za mu jira. Nan dai mun yi withdraw, har yanzu shiru, amma bari mu ƙara komawa mu ƙara yin withdraw, tunda sun ce sun buɗe mana withdrawing ɗin. So kamar yadda muka yi ɗazu, a nan gurin za mu sa 0.50. So nan kuma sai mu sa withdrawal password ɗinmu. Yawa, gashi nan mun sa withdrawal password ɗinmu, mun sa 0.50. Yawa, gashi nan mun sa abin da za mu yi withdraw kamar yadda kuka gani, gashi nan a nan sama 0.50. So mun sa shi a nan, sannan mun sa withdrawal password ɗinmu, kawai sai mu taɓa submit. So gashi nan mun taɓa submit, gashi nan submit successful. So yanzu shikenan mun yi withdraw, gashi nan kuɗin namu har ya ragu.
So kafin mutum ya yi withdraw, sai ya yi musu magana ta Telegram kamar yadda muka yanzu, sai su bashi dama sai ya shiga ba sai ya withdraw. So yanzu in muka je Binance, za ku ga abin da muka yi withdraw ya je. Gashi nan har da system notification, gashi nan sun mana system notification cewar withdrawal order ga withdrawal has been received. So yanzu kun ga za mu iya zuwa Binance. Bari mu minimize mu je Binance. In muka shiga Binance, sai mu taɓa nan gurin, gashi nan inda aka rubuta ɗan alamar history ɗin nan. So yanzu za mu taɓa history ɗinmu na Binance. Gashi nan mun taɓa wajen history. So kun ga gashi nan 0.5, gashi nan kun gan shi nan, shine wanda muka yi withdraw yanzu, gashi nan ya zo. So haka ake amfani da wannan platform ɗin, mutum ya sa Tron ɗinsa, iya abin da ka sa, iya abin da zaka dinga samu na percent ɗin abin da zaka dinga samu. So ba sai mun tsaya bidiyon yayi tsayi sosai ba, a nan za mu dakata tunda mun yi depositing kuma mun yi withdraw. So har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana like na wannan bidiyo, sannan a yi mana sharing. Mun gode.